Lafiya ba. Abinda muke ji in ya tabbata, to muna sanar da duniya cewa ƙungiyar CAN bata nufi zaman lafiya ba, ko muna kira ga Kiristoci wanda suke neman zaman lafiya su ja wa ƙungiyar CAN kunne, su nuna mata abin da ya kamata, domin abin da ƙungiyar CAN suke shirin yi na tsaya wa duniya cewa suna goyon bayan a zagi Annabi Muhammadu, ba za mu lamunci wannan abin ba. Ba za mu ɗauka ta hanyar rikici ba, ba za mu ɗauka ta hanyar fitina ba, amma za mu ɗauki Kiristoci a idonmu cewa lallai lallai Kiristoci wanda suka mara mata baya dukkaninsu masu neman fitina ne. Kuma wannan abin in suka nuna mana haka, za mu tabbatar wa duniya cewa dukkanin musulmi, CAN na Najeriya ba ta da wani alaka da niyyar zaman lafiya. Duk wani musulmi babba muka gan shi ya alaka da ita, za mu rabu da shi kuma za mu yaƙe shi daga cikinmu. To tun daga nan an fara rashin zaman lafiya. Duk kuma inda muka ga muna da dama, ba za mu bari a kafa ta ba. Dalili ko shine an sanar mana cewa ranar 22 ga watan 5 2022 CAN da su yi zama na nuna goyon bayansu akan zagin da aka yi wa Annabi Muhammadu. Daga cikin mun ji labarin cewa har da nan arewa wasu gwamnoni da aka ba mu sunan su mun ki faɗa, muna jiran mu ga abin, wai sun ba su dama su yi a jihohinmu na nan arewa. Duk gwamnan da ya ba da dama, mun faɗa muna ƙara nanatawa, wallahi ya janye. Ƙuri'unmu ba nasa ba ne. Daga sama har ƙasa, har wajen ƙasa, har abin da ya shafi Saudi Arabia, har abin da ya shafi Iran, ya shafi ko ina, za mu yi ƙoƙari mu sa wa'inda suke, tunda kowa ya ijma'i, ba ɗan Izala, babu ɗan ɗarika, babu ɗan Shi'a, babu ɗan wani aƙida. Duk musulmi idan ya ga ka goya musu baya, har kai ne da ka ba da dama wai a jihar ka, jihar musulmi, a taru a yi zanga-zanga wai a nuna wa duniya cewa suna 'yan Najeriya suna goyon bayan a zagi Annabi. To wallahi tallahi baka da mutunci a idon mu. Kuma in kai gwamna ne mai ci, ka sauka. In kuma kai mai nema ne, ba za ka hau ba. In ma dan siyasa ne, ka ji saka gwamma in da ka san abin da za ka yi, ka san abin da za ka yi. Saka ba mu yadda da wannan zanga-zangan ba. Muna kira da gwamnati ta kira su, ta yi zama da su, su sani cewa idan suka nuna mana rainin hankalin cewa su suna goyon bayan a zagi manzo Allah, to suna neman su buɗe hanyar ƙofar rashin zaman lafiya ne. Kuma sun koya ma Kiristoci da wanda ma ba Kirista ba, dan akwai wanda munafukai ne za su iya shiga cikin Kirista su yi abu da sunan Kirista dan rashin zaman lafiya din, sai su je su yi zagi su ce CAN ta goya musu baya. Saka muna kira da wannan, lallai hukuma ta sa ido akan wannan abin. Gwamnati direct muke kai wa sako. Sakonmu na gaba shine muna kira ga hukuma na biyu, sako na biyu, hukuma ta sani rashin ɗaukan doka da gwamnati take yi ga masu zagin manzo Allah shi ya kawo wannan halin da yanzu ake ciki, wanda kuma ba a san yaushe ne za a kare shi ba. Mun sani an kama mutane sama da mutum biyar ɗai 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 ɗai, an damƙa hukuma akan cewa sun zagi Annabi, ba ma Kirista ba, musulmi. Amma ƙarshen ta sai a ɗauke su, a yi musu kuɗi, a raba su da Najeriya, 'ya'yansu a dinga ciyar da su, su ma bayan kwanaki a dawo da su. Wasu ma a ba su kariya, wasu a ba su tsaro, wasu a ba su cikin mutane. Wanda jiya karatun da Prof ya yi, an kawo sunayen wasu wanda ni ba na kawo nan ba. Wanda ɗaya daga cikin malamai Daurawa ya yi tambaya, yadda ya naji ya faɗa, ya ce ya tambayi ɗaya daga cikin manyan lauyoyin Najeriya, shin dan Allah ya gaya mai gaskiya, tun da ake an taɓa yin hukunci ma wani akan ya zagi Annabi Muhammadu a gwamnatancen Najeriya? Ba a taɓa yi ba. Ya ce sai mutum ɗaya, ko mutum ɗayan ma a labarin dai da ke ban ƙara saji ba na fara karatu, la'alla wannan mutumin ɗayan ma shi ma mutane suka ɗauki mataki a kansa. Kun ji kenan. Saka in ana son zaman lafiya, in ana son kare haƙƙin ɗan adam, da Allah a ɗauki mataki ga duk wanda ya zagi Annabi kafin mu mu ɗauki mataki, mu san hukuma za ta ɗauki mataki. To wannan abin zai ƙara faranta musulmi rai, majoratin mu zai amfanar da ƴan uwan mu Kiristoci, su ma Kiristoci za su zauna lafiya, da zai zama tsageren cikin su an hana su yin barna. Abu na gaba shine human right. Hukumar human right, ƙungiyar human right tana nuna mana wariya, tana so ta raba kan mutanen Najeriya. Abin da take so ta raba kan mutanen Najeriya shine ta ɗauki jinin musulmi a jinin banza, ko jinin sauro ya fi jinin musulmi. An sha a kashe musulmi mutum 100 kaza. Yanzu haka tun farkon Boko Haramun baka jin an kama kowa he matan Chibok. Tun farkon Boko Haramun har yau, har an gama Boko Haramun din an shiga yan kidnapping, to matan Chibok kawai kake jin labari. Wanda wasu daga cikin matan ma sun faɗi irin yadda aka na musu tribalism, aka ware su. Wannan hukuma na human right, to matuƙar tana son haɗin kan al'umma.
Kuma dan Allah take ba fitina take so ta hassasa a cikin Najeriya ba. To dole ta sani cewa za ta daidaita Musulmi da Kirista, dukkanin mu rai ne. Kuma nan ne za mu fahimci cewa kowa zai rungumi human right a matsayin mutane. A nan human right an zagi Annabi, ta nuna wannan abin ita daidai ne, tunda bata nuna jin zafinta ba, bata ja kunne ba, amma ita damuwanta wanda ya zagi Annabi ko ma waye ne a bashi ya sha. Ba wa mutum ɗaya ta yi haka ba, ba wa mutum biyu ta yi haka ba, an jima ana irin wannan. Duk wanda ya zagi Annabi ya ce ga human right ta tsaya masa. To wannan abin muna kira ga ƙungiyar human right, gwamnatinmu, 'yan siyasan mu, ku kuke da iko, ku sa wa human right doka. In ba za ta yi aikin nan ba, a kore ta da ƙasar Najeriya. In dai haka ne, a rushe wannan ƙungiyar, in dai ba za ta zo ta taimaka ma kowa da kowa ba, tunda ku aikin ku, ku din ma musulmi ne. Kuma wannan yana jawo Kiristan kansu rashin zaman lafiya. Yanda muke jin muna da musulmi tsiraru a kudu, to mu ma a nan fa akwai wanda suke tsiraru a cikin mu. Kuma idan har wani abu ya ce ya shafi na nan, shi ma zai shafi na can. In ya shafi na can, mu ma zai shafi na nan. To human right take so ta assasa wannan fitinan. A maimakon ta zama ƙungiyar tallafa dan adam, tana neman ƙungiyar ta zama ƙungiyar tallafantar da dan adam, a tallafantar da shi ya lalace ya watsi. To abu na gaba shine mu sani mu girmama mashaa'ir na junanmu. Duk musulmi ba zagin Annabi Isa alaihi salam. Duk musulmi yana neman ya adalci wa Kirista. Shi yasa a wajen jan mu damu baku anguwanni, za mu baku garuruwa, muna baku local government, muna baku daman ku. Mu ko ba mu samun ko ɗaya a ciki. Mu duba garin Jos, har yau dai wahala a ce ga ciyaman musulmi. Kai, an taɓa ba da cansala wa musulmi, shugaba ne a makaranta wanda ya yi karatu har ya kai mukaminsa professor, aka zaɓe shi a Jos, suka tada cewa ba su yadda ba, aka dinga rikici, dole sai da aka sauke shi. Ya zama cewa akwai wajajen da musulmi bai da dama, bai da yanci, bai da abin da zai yi. Akwai wajen da baka saka mallaki masallaci ba, sai dai ka yi haya, ka zo ka yi sallah, ka tafi ka bar wajen. Duk irin wa'annan abubuwan suna nan da yawa wanda muna kira adalci ne kawai zai gyara zaman lafiya tsakaninmu da mu da Kirista. Amma rashin zaman lafiya ba alkhairi ba ne gare mu baki ɗaya. Muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari wajen ta kira shugabannin Kiristoci a sasanta wannan. Kiran mu na ƙarshe shine kiran mu ga jagororin musulmi, 'yan siyasan mu da sarakunan mu. Ku nuna kuna kishin mu, za mu nuna muna tare da ku. Rashin nuna kuna kishin mu yake kawo wasu mu suke bauɗe muku, muna kuma kallon su mu ma haka ba suna da hujja. Amma ba yanda za a ce sarki ne na musulmi, amma kullum da a kashe musulmi yayi gum abin shi, bakinsa yana haila. Amma daga lokacin da aka yi mai musulmi rashin adalci, suka ɗanyi wani motsi, to shi kuma zai nuna cewa musulmi ba su da adalci, ba su da mutunci, ba su daidai ba. To dole mu musulmai da su ware maka, da su yaye maka baya a lokacin da kake neman haɗin kansu, ba za su ji magananka ba. Kuma wannan kun ga irin yadda ya kawo rarraba, ya kawo zuban mutuncin wasu. Abu na ƙarshe, malamai su kiyayi maida kimar ma'aiki a matsayin siyasa. Kamar yadda muke gani wasu 'yan siyasa, in malami bai yin ka, sai ya ɗauki wani laifin da da kai da shi kun yi iri ɗaya, sai ya juya shi ya maida ita zagin manzon Allah, ko ya maida ita wani abu. To wannan muna a nan ne muke magana. To lallai dole mutane su saka hankali a sa ido. Idan abu bai tabbata ba, to kada a ɗauki mataki a kansa har sai an samu ingancinsa. Nan kira kuma ga kowa ga kowa shine lallai kowa ya zama shugabannin zaman lafiya. Ba a yarda, musulunci bai yarda ka je ka samu wani ka yaƙe shi ba. Ko yaƙi ake a musulunci, haramun ne ka kashe mace, haramun ne ka kashe jariri, haramun ne ka kashe tsoho, haramun ne ka kashe wanda yake bautan Allah bai ɗauki makami ba. Balle wannan ba yaƙi ake yi ba, wata ne kaɗai ta yi laifi, to a batta laifin ya tsaya iyakanta, kar ya yi ta'addi zuwa ga wasu. Saka wannan mun ga akwai Kiristoci adilai kuma suna ta maganganu, fastoci ne daga cikinsu da yawansu, wasu kuma wanda suke maganganu na rashin jin daɗi ba su san musulunci ba, ba su zauna da mu musulmai ba suke yin wannan abubuwan.